Har tsawon wanne lokaci za ka ɗauka kasuwa tana baka wahala ba ciniki? Har tsawon wanne lokaci za ka ɗauka kana neman aikin gwamnati baka da aiki? Har tsawon wanne lokaci za ka sha bin kamfanonuwa amma aikin ya gagara? To ɗan uwa, ‘yar uwa, wannan sirrin naki ne, naka ne. Za mu yi bayanin yadda za a yi shi. Kuma alfarmar Sayyidina Rasulillah za a ga abin mamaki ƙwarai da gaske kam. Saboda sirri ne wanda mujarrabi ne. Mujarrabi ne wannan sirrin. Kuma ‘yan uwa masu tarin albarka, a yi ƙoƙari a rinƙa jarraba ayyuka. Idan ka yi wannan ka ga bai tashi ba, to ka jarraba wani. Idan ku Allah ya taimake ka kaga ka haɗu ma da sirri wanda za a ce Ismullahi azim ne na sunanka, wallahi za a ga abin mamaki. Kuma a kiyaye lokacin yin aiki, a rinƙa shiga aiki irin lokuta na karɓar addu'a. Kamar irin su cikin dare, bayan sallar asuba, a lokacin sallar wadha, sannan irin bayan magariba kafin isha ɗin nan, ko lokacin kiran sallah. Insha Allahu ta'ala a yi ƙoƙari a rinƙa jarraba ayyuka ko a rinƙa yin ayyuka irin waɗannan lokutan. Za a ga abin mamaki ƙwarai da gaske kamar Allah zai biya buƙata. Kafin mu yi bayanin sirrin, ‘yan uwa, akwai makaranta da ake ƙoƙarin buɗewa wanda za a koyar da yanda mutane za su na haɗa magunguna da kansu irin habal ɗin nan. Idan Allah ya taimaka kai ma sai kaga ka samu aikin yi, ma'ana ka samu sana'anka, ka rinƙa haɗa habal, ka buɗe naka santan. A baya da haka za mu shiga cikin bayanin sirrin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na yin Alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta cikin yardar Allah. Yau za mu yi bayani akan sirri na kasuwa da neman aiki da dafa'i da jalabi. Duk wannan suna na Allah subhanahu wata'ala ya haɗa. Duk da a sirrin da muka bayar na ya Latifu, wani ɗan uwa ya yi mana comment da cewar to malam, in haka ne ka yi wa kowa mana ya yi kuɗi a Najeriya mu huta. Saboda mun ce muna da hujja. Me wannan comment ɗin ba haushi muka ji ba, mun tabbatar cewar ba mamaki ya yi comment ne domin mu faɗi hujjojin da muka ce muna da su, ko da ba dan kansa ba, dan wasu kada me su tunanin cewar kawai muna ƙirƙiro abu muna faɗi ne. To hujjar mu ta farko a nan, mun sani Allah mai cika alƙawari ne kuma Allah baya ƙarya. Allah subhanahu wata'ala a littafinsa mai tsarki mai girma Alƙur'ani yake ce mana walillahi asma'ul husna fad'u biha. Yana da kyawawan sunaye tsarkaka, mu roƙe shi da su. Wannan hujjar mu kenan, amma saboda ƙarancin lokaci da mun kawo wasu daga ciki. Wannan sirrin Alhakimu, sunan Allah subhanahu wata'ala Alhakimu, shi adadinsa a hisabi 78. A sati ɗaya za ka iya buge wannan aikin, ka yi 78,000. Ya Hakimu, ya Hakimu, ya Hakimu 78,000. Suratul A'ala, ma'ana sabbi hisma rabbikal a'ala, a ƙafa ɗaya idan a gida kake. Idan kuma a kasuwa kake, bayan ka gama wannan wuridin, in ka je kasuwar kantinka ko shagonka, sai ka karanta sabbi isma rabbikal a'ala ƙafa ɗaya daga farko har ƙarshe, ma'ana sufi Ibrahima wa Musa kenan. To haka za a yi. Idan kuma ba za ka iya buge wannan adadin ba, 78,000 ɗin ba, to sai ka rinƙa yin kamar duk bayan sallar farilla, duk bayan sallar farilla sai ka rinƙa yin kamar 100 haka, ko kuma ka yi 178 insha Allahu ta'ala. Saboda haka a nan nake so za mu tsaya, sai karo na gaba in Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu. Haza wassalam.